أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehu Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. Wannan zama shine zama na 29. Har yanzu muna cikin albabul khamis. Albabul khamis fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi qada'il haja wa bayani ma ahdasa an-nasu fihi min al-bida'i shaytaniyya. A jiya mun yi karatu har muka kawo daidai kan albida'u fi qada'il haja, bidi'o'i da mutane ke sawa wurin biyan buƙata. Wa amma ma ahdathahu an-nasu fi hadha al-babi alladhi huwa babu qada'il haja, ya ce amma ka sani abin da mutane suka samar da shi a cikin wannan babi, wannan babi wadda shine na biyan buƙata, min al-bida'i shaytaniyya, na wato bid'ar da mutane suka samo daga shedan. Famin zalika, na daga cikin haka, an yakuna qadiyal hajati inda qada'il hajati uryana, shine mai biyan bukatarsa idan ya shiga biyan buƙata ba fa wanka zai yi ba, kawai sai ya kwabe kayansa gaba ɗaya, sai ya yi wato ya tafi ya je biyan bukatarsa tsirara. Ya ce wannan yin haka ɗin bid'a ne, addini bai yadda da shi ba, addini bai yadda da shi ba, yin haka ɗin bid'a ne. Laisa alaihi shay'un, zai tafi ba komai a jikinsa. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an haisu yarahu nasu. Yace bid'a ce muharrama, maluman duniya gaba ɗaya sun haɗu akan cewa wannan abin bid'a ce muharrama, domin mutane za su iya ganinsa, mutane za su iya ganinsa. Wa illa, idan ku mutane ba za su gan shi ba, kaddara a ce ya ɓuya, banɗaki ne wadda yake rufe ta ko'ina, babu wadda zai gan shi, to bid'atun makruhatun, bid'a ce wato makruha, an ƙi mutum ya aikata. Bayan kuma bid'a ce, sannan kuma an ƙi a ce mutum ya aikata ta. Kaga kenan abubuwa ne wadda ba a buƙata mutane su ya ku yan uwa musulmi. Hatta yadda za ka yi ka biya buƙatar ka, idan ka bi yadda addini ya tsara maka sai ka samu lada.
Sai ka samu lada idan ka yi haka. Ubayyu ɗan Ka'ab ya je wurinsu, wato Ubayyu ɗan Ka'ab da can ba Yahude ne musulunta, yana zuwa wurin ‘yan uwansa Yahudawa wadda suke haɗa dangi da su, sai suka tambaye shi, suka ce da shi: hal allamakum nabiyyakum kulla shay'in hatta al-khira'ata? Shin annabinku ya sanar da ku dukkan komi hatta shiga banɗaki? Hatta shiga banɗaki annabi ya sanar da ku? Ubayyu ɗan Ka'ab ya ce manzonmu ya sanar da mu idan mun zo shiga banɗaki mu shiga da ƙafar hagu, sannan mu yi addu'a. In mun zo fita mu fita da ƙafar dama, sannan mu yi addu'a. Idan muka je kar mu fuskanci alƙibla, kar mu bai alƙibla baya. Sannan idan za mu biya buƙatunmu sai mun zo za mu sunkuya zuwa ƙasa tukuna kafin nan mu bayyana wato surar jikinmu. Haka nan dai ya gaya musu gaba ɗaya. Sai suka ce babu shakka wannan addini naku shine addini cikakke. Wannan addini naku shine addini cikakke. To kaga kenan addini ne wadda ke da tsafta, sannan kuma wadda ke da mutunci a tare da kulawa da mutuncin ɗan adam. Almuru'atu hiyal insan, mutunci ita ce mutum. Shi yasa ma yana daga cikin abubuwa guda wato biyar wadda ake buƙata mutane su kiyaye, koko wadda wato addini yake kiyayewa, akwai kiyaye mutunci na ɗan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa kuma man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi saboda kiyaye mutuncinsa yayi shahada, yayi shahada. Kaddara a ce an shiga, a ce za a keta masa mutuncinsa, sai ya ce ba haka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dalilin wannan ya tashi zai kare mutuncinsa, dalilin kare mutuncinsa sai aka far masa ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi shahada. To in dai haka zai kasance, to min babi aula a ko da yaushe mutum ya kasance yana kiyaye mutuncinsa. Yana da kyau mutuncinsa ya kasance a kiyaye. Wa min zalika, yana daga cikin haka, ay yataghawwata fi bi'il kuffari wa kana'isihim wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Yace yana daga cikin haka mutane su je suna wato biyan buƙata, mutum ya je yana yin bayan gari a gidaje na abin nan bauta na kafurai, ko kuwa a'a a abin nan cocunansu. Mutum ya je haka kawai saboda ƙiyayya ya je ya yanka kashi a wurin. To yin haka ɗin bid'a ne muharrama ma, addini baya son wannan. Tunda su suna girmama wannan wuri, shikenan a girmama musu wurin. Kaddara da a ce za su musulunta su karɓi addini, wannan wurin za a mai da shi masallaci ne kawai automatic. Kawai canza masa dabara za a yi, shikenan ya zama masallaci. Haka ake yi, ba wai rusawa za a yi ba, a'a, yadda za a yi shine za a canza sai a maida a ta buɗa a masa hanci, a masa kaza, a masa kaza, a maida shi masallaci. Saboda haka walakanta inda wadda ba musulmi ba yake ibada, wannan bid'a ne, baya dacewa. Domin ɗaukaka wurinsu shi zai sa su ma su ɗaukaka inda muke ibada. Idan aka walakanta inda suke ibada, nan ne zai sa su ma sai su walakanta inda muke ibada. Sannan kuma mun sani ɗan adam yana girmama inda yake ibada. Duk wani abu da yake yi, in dai aka ce gashi nan ibada zai yi tsakaninsa da Allah, to kuma ba zai yadda ya sanya wasa a wurin ba, ballantana har wata matsala ta faru. Li'annahu yu'addi Ila an yaf'alu dhalika fi masajidina. Yace domin haka zai sa su ma su zo su aikata irin haka a masallatanmu. Su ma za su zo su aikata haka a masallatanmu. Wa qala fil madkhal, malam ya ce a wato wannan littafi na al madkhal, ya ce yunha an dhalika kama yunha an sabbil alihati al mad'uwat fi dunillahi min dunillahi azza wa jalla li'alla yasubbu Allah ta'ala. Yace an hana yin haka kamar yadda aka hana zagin alloli waɗanda aka ƙirƙire su ana bautata musu koma bayan Allah, domin kar waɗanda suke bautan su ma su zo su zagi Allah Maɗaukakin sarki. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan ko bighairi ilmin. Kar ku zagi waɗannan ko ku zagi allolin waɗannan da suke bautatawa koma bayan Allah. Idan kuka zage su, su ma za su zo su zagi Allah Maɗaukakin sarki, saboda me? Suna masu adawa da ku bi ghairi ilmin, ba tare da sun san menene abin nan ƙarshen wannan lamarin wannan abin zai je ba, menene ma'alin wannan abin da suka aikata ɗin, ba abu ne mai kyau ba. To amma su suna masu adawa, sun yi ramuwar gayya saboda suna gani cewa su ma an zagi allolinsu, da haka bari su zo su zagi abin nan haka. Wai wani ne aka ce masa Allah ya tsine wa alade, ya ce Allah tsine wa rago. Aka ce Allah tsine wa alade, ya ce Allah tsine wa rago. To kaga shi abin da yake ci ne. Saboda haka yaya kake tsammani idan da wani abu za a faɗa? Yanzu kaddara a ce za ka zagi shugaba a wurinsu wadda addininsu suna gani shi shugaba ne, to shi ma zai zagi shugaba a addininku. Wataƙila inda za ka ce shugabanku kaza kaza, sai ce kai ma limaminku kaza kaza. To a haka a haka ana haurawa har a tafi zuwa ga inda ba a tsammani. Kamewa shi ya fi dacewa. Idan aka kame, magana ta ƙare. Don haka baya dacewa a ɓata musu wurinsu, domin suna ɗaukan wannan wuri wuri ne wadda yake da ɗaukaka, wadda yake da daraja. Saboda haka a taya su, a nuna musu cewa mu muna ɗaukaka wuraren ibada. Dalilin ɗaukaka wurin ibada da muke yi namu, shi yasa ba za ma mu taɓa nasu ɗin ba. Sannan abu na gaba, wa min dhalika an yasluta zakarahu bi quwwatin. Yana daga cikin haka mutum ya katse al'auransa da ƙarfi, domin akwai wadda idan ya yi bawali ko ana buƙata ya katse me, ya katse al'auransa, ya katse a hankali, domin in ya katse a hankali, in akwai wani abu wadda ya ɗan tsaya zai fito. To katse shi da ƙarfi wannan bid'a ne, domin zai jawo masa matsala. In ya katse da ƙarfi yau, gobe ya katse da ƙarfi, jibi ya katse da ƙarfi, gata ya katse da ƙarfi, to ƙarfin da al'auran nashi ke da shi zai rage. Ina fata na fahimta. To ya saman ma kansa matsala. Kaddara a ce ya shekara 2, 3, 4, 5, 6 yana yin haka, to ya saman ma kansa matsala. Wadda baya katse al'auransa da ƙarfi, ƙarfin da yake da shi, shi ba zai samu wannan ƙarfin ba. Shekarun da wancan zai yi ya zauna da lafiya, shi ba zai zauna da lafiya a irin wancan shekaru ɗin ba. Saboda haka ana buƙata ya katse, amma ba da ƙarfi ba. Ya katse da ƙarfi haka ya ta ja, wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Bid'a ce muharrama, ijma'in maluma sun tafi akan haka, akan ba daidai ba ne, baya dacewa. Me yasa? Yace li'annahu idrarun bin nafsi, domin haka ɗin cutar da kai ne, cutar da kai ne. Wa li'annahu kaddar'i Domin al'auran nasa na nan ne kamar wato abin nan hantsa na dabba. Kullama sulita ata annadawata, a duk lokacin da aka ja shi da ƙarfi, to fa zai ba da me, zai fito da wani abu, sannan kuma zai ƙara sakewa. Kun fahimce ne ai? Zai ƙara sakewa. Fa yatasabbabu fi adami at-tanzifi. Dalilin wannan, idan ya sake, to ƙarfinsa zai kasance ya tafi. In ya tafi kuma, akwai wani abu wadda zai riƙa zuwa, sai ya zama al'auran nashi bai iya riƙewa, sai ya zama bai iya riƙewa, sai ya kasance a kullum baya cikin tsarki. Ina fata ana fahimta. Wali annahu aidan yurkhi almasana mustaqarra albauli. Sannan har ila yau almasana shine hanya ɗin nan, ƙofa, wannan ƙofa wadda abin nan ke wucewa ta wurin, ƙofan nan da fitsari ke wucewa, ko kuwa a'a, can inda ba ni sunan shi mana, inda fitsari ke taruwa, bladder, to zai sa bladder ɗin ya sake, yurhi zai sake. Idan ya sake, fitsarin sai ya ta gangarawa, dalilin jan al'auransa da zai yi ta yi. Wannan zai jawo masa matsala. Ana buƙata ya katse, amma a hankali, ba wai da ƙarfi ba. Wa min zalika, yana daga cikin haka, ai daga cikin me, daga cikin abin da zai yi, irin abin da ake aikatawa wadda shi ɗin nan bid'a ne, an ya khuruja bainan nasi liyastabri'a wa dhakarahu fi yadihi. Shine ya fita cikin mutane domin ya nemi ruwa ya yi tsarki, al'auran sana hannunsa, ya ɗan riƙe haka, yana don Allah ku bani ruwa, ko da ko ya ɓoye ne. Wannan bid'a ne. Wa in kana tahta saubihi, ko da ko a ƙasan kayansa ne, suturarsa, yana riƙe da shi, wani zai iya misaltawa. Wannan shi yasa fa ba a buƙata yanzu, misali, ɗakin da kake kwanciya da iyalanka ko a gadon da kake kwanciya da iyalanka, ka sa wani a cikin wannan ɗakin ka shigar da shi, domin yadda zuciyarka take da kyau, ta wani ba ta da kyau. Ana fahimta haka, yan uwa? Ba mamaki kana zuwa, wani yana ganin gado, yana ganin filo biyu, sai ce, "Yanzu ta nan ita take ajiye kanta, shi kuma ta nan yake ajiye kansa." Zai tuna haka a ransa, sai ya yi ta surantawa, ya yi ta surantawa. To ba a bukatan haka, kar ma ya suranta, kar abin ya zo zuciyarsa ma. Da haka na a kauda masa wannan abin. Dalilin wannan ba a buƙata kai ma ka kai hannunka haka ka riƙe. Wannan yana daga cikin bid'a. Duk abin da za ka yi, ka ƙare shi a can, ta inda wani ma bai ganka ba, bai san ma mai kai ba. Idan bai ga mai kai ba, shikenan ka huta, ka hutar da shi kuma. Domin kun ga kwakwalwan nan ana iya ba shi aiki fa. Shi yasa malaman ɗabi'a suka ce idanunka in suka kalli abu, zai je kwakwalwanka, zai yi ta tunani. Kowane bayan awa 2 sai ya sake tuna abin. Idanunka ba, in za su kalli abu ba, to kowane bayan awa 2 sai ya sake tunawa. Wani idan ya yi awa 24 magana ta ƙare, abin sai ya goge a kwakwalwarsa. Wani kuma abin yana nan har abada, har ya mutu abin yana nan. Kowane bayan awa 2 sai ya sake tuna shi. Wannan idanun, wannan in za su ga abin. Saboda haka kar ka bai ma wani dama domin ma har ya yi ta tunanin abin da ke cikin zuciyarsa. Ta iya yiwuwa shi mutum ne wadda kwakwalwarsa ta iya tunawa. To a duk lokacin da kuka sake haɗuwa da shi, da ya ganka abin zai tuna, abin zai tuwa, kaga ka ba shi aiki. Wa huwa bid'atun makruhatun, bid'a ce makruha.
Li'anna dhalika shawahun wa aibun wa maslatun kama fil madkhal. Yace domin haka ɗin shawahun, idan aka ce shawahun zub da mutunci ne, wa aibun haka nan kuma aibi ne, wa maslatun, idan aka ce maslatun kamar a ce kamar reni haka, za a ɗan rena ka hakan nan, kama fil madkhal, kamar yadda ya zo a wannan littafi na madkhal. Qala fihi, ya ce a cikinsa, wa kathiran ma yaf'alu ba'du nasi hadha wa qad nuhiya anhu. Yace da yawa daga cikin mutane suna aikata irin wannan. To hakika an yi hani akan haka, baya dacewa. Ana buƙata dai mutane su kasance a cikin me? A cikin natsuwa. Bayan sun zan a cikin natsuwa, su zamanto wato da mutuncinsu. A kullum mutum ya kasance tare da mutunci. Idan na ganka, na ganka da mutunci. Ina ganinka, na ganka da mutunci. Abin da kake aikatawa a can ɓoye, wannan tsakaninka ne da Ubangijinka. Abin da nake aikatawa a ɓoye tsakanina ne da Ubangijina. Dan idan aka ce za a tona duk abin da kowa ke yi, abin ba yi da kyawu ko? To amma almar'u a'lamu bi nafsihi, shikenan na je na yi ta yin kayana. Don haka wani abu dai duk ƙanƙantansa kar na yadda kai ka gani ka yi ta tunani da haka. Wani abu ya soku a cikin zuciyarka na aibi game da ni, ni ma haka ba yi da kyawu. Shi ya sa ma addini sai ya yi hani. Misali, idan da za ka ga wani kana wucewa sai ka hangi wani mata fa ba matarsa ba ce, suna cikin ɗaki, kana leƙawa sai ka ganta tsirara, sai ka gan shi tsirara. Sannan baka gan shi ya aikata wani abin da za ka ce da shi wannan mazinaci ne ba, baka gani ba, ka ganta dai tsirara, ka gan shi tsirara. Me ya kamata kai ka yi? Kawai sai ka saman makanka lafiya, sai ka ce watakila shi ɗin nan yana mata ƙaho ne, sannan kuma saboda wahalan ƙaho ɗin sai ya kwaɓe kayansa, sai ka wuce abinka. Kawai ka wuce kayanka, ba ruwanka. Domin in ka ce sai ka sa, sai ka bincika menene, to kai ne za a bincika naka, babu ruwanka. Ina fata ana fahimta. Babu ruwanka ka ce sai ka bi shi ka je ka gani menene, babu, ka bari. Wai wani ustazi ne irin 'yan boko, ana nan ana ta sa masa idanu haka. Wata rana sai aka ga ya shiga, an san irin 'yan boko sai a hankali, sai ya shiga, suka shiga ɗaki da wata. Ana zuwa kawai sai mutane suka je suka tura ƙofa, bum! Ana turawa da ya zauna kenan zai fara magana, aka tura ƙofa, bum! Ana shiga da aka same shi aka ce, "Ustaz ya?" Ce, "Alhamdulillah, tun da Saira ta karɓi musulunci." Aka ce masa, "Ha'a, yanzu ba za a bata kalma ba sai a ɗaki." Ya ce, "Ka san sha'anin jama'a." To kuma sanadi kenan na karɓar musuluncin nata. Saboda haka ba wadda ya ce wai kai ka bincika ka bi mutum sai ka je ka gano me yake yi, babu ruwanka. Lasta alaihim bi musaitir. Wa ma ja'alnaka alaihim, haka ne, lasta alaihim bi wakil. Kai ba mai kulawa da lamuransu ba ne. Daqiquha wa kabiruha, ko haqiruha wa saghiruha, duk wannan sai ka ce sai ka je ka, babu ruwanka da wannan. Ka bar wa Allah abin da ya bayyana, ka yi amfani da shi. Abin da ya ɓoyu maka, ka bar wa Allah. Abin da ya ɓoyu maka, ka bar wa Allah. In dai mutum yana yin abu don Allah, to abin zai, wato zai miƙe.
In kuma yana yin wani abu ba don Allah ba, to duk yadda aka yi, wata rana sai abin ya bayyana. Idan bai bayyana ba, to abin sai ya bayyana a ƙarƙashin harcensa a lokacin da ya zo mutuwa ya koma ga Allah. A yi kawai don Allah. In aka yi don Allah, a bar wa Allah, Allah sai ya taimaka. Allah sai ya taimaka. Ba dai don Allah za mu yi ba, shi kenan. Shi kenan, magana ta ƙare. Sannan ka yi mu'amala da mutane bisa gwargwadon abin da ya bayyana maka a zahiri. Abin da yake ɓoye ka bar wa Allah. Abin da yake ɓoye ka bar wa Allah. Fa in kanat lahu daruratun fil ijtima'i bin nasi idh dhaka falyaj'al ala farjihi khirqatun yashudduha alayhi thumma yakhruju, fa idha faragha min daruratihi tanazzafa idh dhaka. Idan har yana da wata larura wadda za ta sanya dole kawai wato sai ya riƙe al'auran nasa ya fita a cikin mutane, ga mutane nan, amma wato bai isa ba a ce ya je ya biya buƙatarsa ko ya yi bawali ya fito ba tare da ya riƙe al'auransa kafin ya tafi can wuri mai nisa ya je ya yi abin nan ba, ya je ya yi tsarki ba. Malam ya ce to abin da zai yi shine ya samu wani tsumma sai ya lulluɓe al'auran nasa ko ya ɗaure a gabansa, sai ya tafi can nesa. Idan ya je sai ya kwance wannan tsumman, sai ya yi tsarki, sai ya sa suturansa, sai ya dawo. Sai ya sa suturansa, sai ya dawo. Domin wannan shi ya fi dacewa. Ya kammala larurarsa a can, ya yi tsarki, sai ya dawo. Idan ya yi haka shine ya tsare mutuncin kansa, ya tsare mutuncin 'yan uwansa musulmi ba su gan shi ba, ya tsare mutuncin wadda zai riƙa tunawa da shi idan ya ga irin abin da yake yi. Wasu kuma ba sa damuwa, wasu ba sa damuwa. Shi yasa yana da kyau hatta yara ƙanana ake koya musu tarbiyya tun suna ƙanana. Yaro da ya shekara 5, to idan ɗan uwansa ya shiga banɗaki, a sa shi ya yi haƙuri sai ɗan uwan ya fito kafin a sa shi ma ya shiga. Wannan shine tarbiyya. Kar a ce kayya ku shiga kawai tare. Namiji ma da namiji, mace da mace, kar a bar su, kar a ƙyale su su shiga tare. Kar a ƙyale su su shiga tare. Sannan kuma inda hali, to kar ya zamana lokacin da ake sama wannan sutura wannan yana ganinsa a tuɓe, ko lokacin da ake sa mata sutura shi ɗan uwan yana ganinta a tuɓe, ko ita tana ganinsa a tuɓe. Haka ɗin baya daga cikin tarbiyya. Domin in an yi haka an ɓoye su ko an ɓoye musu, to za su tashi da shi. Za su fahimci cewa abin da ake cewa su ɓoye nan, to lallai ba a buƙata kowa ya gani. Amma in aka ƙyale su, kowa zai gana kowa, to wannan ba tarbiyya ba ce. Hakan kuma kan iya gadar da rashin kunya a zukatansu, yakan iya gadar da rashin wato sanin muhimmancin juna a tsakaninsu, yakan gadar da rashin wato sanin ƙimar juna a tsakaninsu. Haka ɗin baya dacewa. Yana daga cikin tarbiyya kar a ƙyale su su shiga dukansu biyu. Yana daga cikin tarbiyya kar wato a sa ɗaya daga cikinsu ya ga al'auran wani daga ciki lokacin da yake sanya sutura ko wani abu mai kama da wannan. Wannan yana daga cikin tarbiyya. Wa min dhalika, yana daga cikin haka, ai yana daga cikin abin da ake yi na me? Na bid'a, an ya ta'adda fil istinja'i, Ila ghasli batinihi wa yudkhila usba'ahu fi duburihi ma al-istinja'i wa huwa bid'atun makruhatun. Yace daga cikin haka, kar mutum ya ƙetari iyaka wurin yin tsarki lokacin da yake wanke wato duburarsa, ya sanya hannunsa a cikin duburarsa a lokacin da yake yin tsarki. To haka ɗin bid'a ce wacce aka ƙi. Wa huwa fi'lu shirarin nasi kama fil madkhal. Wannan na daga cikin aikin mafi sharrin mutane. Mafi sharrin mutane haka suke yi. Mutum zai wanke, in ya zo ya wanke aka ce, amma wani sai ya tsoma hannunsa a cikin duburarsa. To yin haka ɗin bid'a ce, balma dai aiki ne na wato ashararun mutane. Idan mutum yana yin haka, yana koyi ne da ashararun mutane. Malam ya ce ƙultu, ya ce sai na ce, wa mimma yalhaqu bi hadhihi al-bid'i al-istinja'i min ar-rihi. Yace yana daga cikin abin da ke haɗuwa da wannan bid'a ɗin shine al-istinja'u min ar-rihi. Mutum idan yayi tusa sai ya tafi ya je ya wanke, sai ya je ya yi tsarki. Wannan bid'a ne, wannan bid'a ne. Wa fil hadis, ya zo a hadisi, laysa minna man istanja min rihin, baya tare da mu wanda ya tusa sai ya ce to shi bari ya je ya tsarki. Babu, kawai dai in ya tusa alwalarsa ta warware, amma ba a ce da shi ya je ya wanke ba. Allahumma sai dai kun sa akwai wani tusa mai zuwa ai da ɗan majina majina haka ko kuma ya wai wani ne ya sha maganin abin nan, ya sha maganin wankin ciki. Da ya sha maganin wankin ciki yana atishawa, atishawa ya sai abin ya zo. To in ba irin wannan ba, kaga ba za ka ce za a je a yi abin nan ɗin ba. A in dai iska ce kawai shikenan magana ta ƙare. Iska ne kawai ya zo. Ai laisa ala sunnatina, wannan baya tare da wato baya daga cikin sunnanmu. Wa fil Khirashi, a cikin wannan littafi ana al-Khirashi ce wanzur halin nahyu ala sabilil karaha wa huwa zahiru aw al man'u warihu tahirun sarraha bihi al-Baji. Yace to ka duba ka gani, shin wannan hani da aka yi ya zo ne akan hani na ƙi, ko dai hani ne kawai gaba ɗaya an hana ka karka aikata wannan? Ya ce warrihu, shi iska zahirun abu ne wanda yake bayyane, sarraha bihil baji, al'imamul baji shi ya bayyana haka, abu ne wanda yake bayyane in ka ɗauka a nan koko a yadda ya zo. Warrihu ɗahirun, shi iska abu ne wanda yake da tsarki, ba yi da wani abu, ai bai taho tare da wani abu ba ko, iska ne kawai ya fito. Saboda haka abu ne wanda yake da tsarki, ba wani abu, bai zo da wata najasa ba. Allahumma sai dai kawai kai dai zai fitine ka ne ya dame ka. An fahimce ne? Zai fitine ka ne ya dame ka, za ka ji zafi ko za ka ji shi ya zo da ɗaci, musamman in kana tare da mutane ka cutar da su. Ana buƙata ne ka kauce ka je ka yi kayanka a gefe guda. Sarraha bihil baji, al'imamul baji shi ya bayyana hakan, ya bayyana cewa wato shi iska yana zuwa ne da tsarki, don haka ba zai yiwu a ce wai dalilin kayi iska sai ka je kayi tsarki ba. A'a, dukkan wanda ya tafi ya je ya yi wanke wai ya yi tsarki saboda ya yi iska, to wannan ya yi mai Ya yi abin da ake ce masa biɗa. Intaha bayanu ma ahdathahu nasu fi bayani qada'il hajati min al-bida'i shaytaniyyati ala sabili tanbihi al-uqala'i la ala sabili al-ihsa'i. Yace wannan babi ya ƙare cikin bayanin abin da mutane suka farar da shi a wurin biyan buƙata na daga biɗa na shaiɗan. Wannan an kawo shi ne a bisa hanyar wato tunasar da masu hankali, ba wai ya ƙare gaba ɗaya ba ne, a'a babu, an tunatar da ku ne, an kawo muku kaza da kaza da kaza da kaza, mu kanmu za mu san cewa akwai waɗansu ba waɗannan kawai ba. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahi indak. Lokaci yayi ko dai akwai? To nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.